على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. A bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, kamar yadda kuka gani gefe na akwai Sheikh Adam, wanda ya fi shahara da Baffa Hotoro, wanda ma'arifa ne shi, ba sai an ƙara wani ta'arifinsa ba. Yana tare da mu a wannan gari na Accra a ƙasar Ghana, a wannan masallaci mai suna Masjidus Sahaba. Sannan kuma a gefenmu akwai babanmu, babban shehinmu kuma, a Sheikh Sa'id Mai Kwano, wanda da aka yi fi shahara, wanda 'yan uwa suna ganin nishaɗat na da'awa, haka ya yi farfara cikin wannan da'awan, har 'ya'ya da jikoki suka biyo baya, su ma suna ɗosana, suna bin gurabun a da'awar wannan malami, wannan dattijo namu. Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, ya kuma ƙara tabbatar da shi akan sunna. Wanda idan kuka kalla za ku ga sa'annin shi da suka kai wannan shekarar duk sun kama, yawancin sun kama hanyar daji. Amma wannan dattijo haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi kan wannan da'awa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar da shi kan wannan da'awa. A zan banku a gurguje saboda lokaci, tare da Sheikh Adam, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro kenan, zai yi raddi na biyu ga waɗancan mutane wanda suka yi ƙirƙiro abu cikin addini kuma suka jingina ma addinin, wato jama'an Izala, abin da ya shafi suka biyo Gombe da su Bala Lau. Kamar yadda dama muka sani, duk sanda ɓanna ta zo akan samu waɗanda suke tashi cikin manya cikin Ahlus Sunnah wanda suke raddin wannan ne wannan ɓannan. Kamar yadda Ibrahim ibn Hussein yake cewa suna zaune a wajen Affan, da shi da Imam Ahmad da Yahya ibn Ma'in da Abu Khaythama, ya ƙirga wasu mutane. Sai wani ya zo yake ce ma Yahya ibn Ma'in: "Unzur ila hadha alhadith almawdu'." Yake ta ka kalli wannan hadisi wanda yake mawdu'i. Sai Yahya ibn Ma'in yake cewa: "Inna lil ilmi shababan yantaqiduna." Ilmi yana da matasa gwaraza wanda za su dinga nakadinsa, in aka faɗa abin da ba daidai za su fito su mai da martani, kamar yadda za mu ji yanzu a gurguje insha Allah. Barakallahu fikum.
الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To kama yadda Malam Ismail ya gabatar cewa yau muke maraba, muke murna da isowar babban malaminmu a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano, hafizahullah. Ya iso daga ƙasar Najeriya, dama mu tuni muka yo gaba. To malam jiya, ko in ce yau da safe, malam ya sami isowa garin Accra. Kuma malam ya zo a daidai, domin jiya ƙungiyar Izala reshen Kaduna ƙarƙashin jagorancin Malam Abdullahi Bala Lau da kuma wato sakataren ƙungiya Malam Kabiru Gombe sun sake a karo na biyu gabatar da lakca wacce suka yi wa take da buɗaɗɗiyar wasiƙa. Sunan wannan lakca da suka gabatar, buɗaɗɗiyar wasiƙa. Sai ka samo mun ruwa, na fama da abin nan. Buɗaɗɗiyar wasiƙa.
Wannan shine taken wannan lakca da suka gabatar jiya. Suna nan suna fafutuka, suna faɗi tashi su ga sun ba da kariya ga wannan ƙirƙirarren biki da wannan haramtaccen taro wanda ya ci karo da karantarwa ta addinin Musulunci, ya ci karo da usul na Ahlus sunna, kama yadda muka yi bayani. Abun mamaki shine har yanzu ba su fidda rai ba cewa za su nemo wa wannan taro dalili, za su samo wannan biki hujja wacce za su gabatar da ita ga al'umma. To, abu na farko, ‘yan uwa, shine dawowar da suka yi karo na biyu, ba shi kawai ba shi haka. Dawowar da suka yi karo na biyu, wannan yana nuna cewa sun yadda wancan na farko da suka yi bai wadatar ba. Wato sun yadda da abin da muka faɗa cewa waccan lakca da Malam Kabiru Gombe ya gabatar sati ɗaya ko sati 2 da suka wuce, sun gamsu cewa bata wadatar ba, bata gamsar ba, bata isar da abin da suke so ta isar ba. To amma maimakon idan kai irin wannan yunkurin kuma ka ga ba kai nasara ba, waɗanda suka saba maka, ‘yan uwanka da kuke cewa baki ɗayanku kuna kan ƙur'ani da hadisi bisa ga fahimtar magabata, waɗanda suka saba maka suka fika hujja, suka fika dalili, kamata yayi ka sallama ka karɓi abin da suka kawo na hujjoji da dalili. Ba kai shiri ka koma da baya ka sake shiryowa ka dawo. Kuma abin mamaki, da suka koma suka yi shiri suka dawo, abin da suka gabatar sai ya fi muni sama da wancan na farkon. Sai al'amura suka sake bayyana a fili cewa wannan haramtaccen taro ne, taro ne haramtacce wanda ya ci karo da karantarwar addinin Musulunci, ya ci karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, aje ana. Yawwa, to an samu magani ma gaba ɗaya. Jazakallahu khairan. Wato, ‘yan uwa, ina so mu tsaya mu nutsu da kyau, kamar yadda muka saba, za mu iya ƙoƙarinmu mu ga mun gabatar da waɗannan bayanai cikin adalci. Mun yi wa ƙungiyar Izala reshen Kaduna adalci sosai. Menene adalci? Shine ba za mu jingina ma abin da baka faɗa ba, ba za kuma mu ƙirƙiro magana wacce ba kai ka faɗa ba mu ce taka ci. Wannan shine adalci. Kuma ba za mu yi ma raddi ba sai da hujja da dalili wanda kai ka yadda dalili ne, kuma a shari'a dalili ne. To kaga wannan shine adalci insha Allah ta'ala. Wato lamma ahassu bi annahum fi jami'i ma mada lam yuqimu dalila wa lam ya'tu bi burhan, raja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun, thumma nukisu ala ru'usihim muhtajjina musabsitina muqarmitin, fakanat al-karratu al-ula khayran min al-akhirah. Wannan shine abin da ya faru. Lallai Malam Kabiru Gombe, lallai ka gane cewa waccan lakca da ka gabatar bata wadatar ba. Babban dalili akan haka, Ka sake dawowa a karo na biyu. Kuma abin takaicin, maimakon idan ka dawo a karo na biyu mu ga akwai alamu na cewa ka karɓi nasihohin da malamai suka gabatar, ka karɓi wato dalilan da aka kawo, jikinka ya yi sanyi, ka ji hujjoji da ilimi waɗanda da baka ji su ba ko da baka san su ba. To amma abin mamaki, sai ka yi abin da ƙaumu Ibrahim suka yi. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Suka sake shawara kuma, thumma nukisu ala ru'usihim. Gashi an fi ƙarfinsu a hujja, an fi su dalili, ƙarara ya tabbata ba su da hujja, ba su da dalili, amma kawai ƙarfin hali, ƙarfin hali, wai ɓarawo da sallama, in ji Malam Bahaushe. Ya gamsu ba shi da dalili, ya yadda cewa bai da hujja, amma duk da haka saboda girman kai, batsarul haqqi wa gamtin nasi, da kuma ganin karɓar gaskiya a matsayin faɗuwa. Suna ganin idan suka karɓi nasihohin da aka yi, ilimin da aka kawo, aka bayyana musu cewa gaba ɗaya a musulunci ba ma a haɗuwa inuwa ɗaya ahalus sunna da ɗan bid'a. Gaba ɗaya mujalasatu ahlil bid'a gaba ɗaya bata halatta ba, sai a babin da'awa, sai a babi na inkari akan abin da suke kai na saɓawa sunna. Amma haka kawai mu zo mu ce muna gayyatar ɓangare kaza da ɓangare kaza, duk ɓangarorin addini. Wai ba Balalau ne ya faɗi wannan maganar ba? Ba Malam Abdullahi Balalau ne ya ce muna gayyatar dukkanin ɓangarorin addini ba? Daga baya suka ce ba su ne suka gayyatar ba. A'a, to daga ina gayyatar ta fito? Ba ku kuka gayyata ba, amma kuma muka ji ta a bakin ku. Ai sai ku bar wanda zai gayyaci al'umma mu ji daga bakinsa. Idan gayyatar nan ba taku ba ce, to me ya tashi hankalinku? Har lakca guda biyu, kuma duk babu komai a ciki, babu komai a ciki na ilimi. Kun tashi hankalinku a hedikwata, kuma wai duk ba ku ne kuka gayyatar ba, ku ba ruwanku, ku ma gayyato ku akai, ku ma gayyato ku akai, amma kuka tashi hankalinku lakca har guda biyu, kuma babu komai a cikin lakcocin na bambanci. Kai, waccan ta farkon ma ni a gani na ta ɗan fi ɗan ƙwari ma sama da wannan ta ƙarshen. To, menene abin da Malam Kabiru Gombe ya gabatar a wannan lakca tasa ta jiya? Menene abin da ya gabatar? Na farko, Malam Kabiru Gombe da ya zauna akan kujerarsa a hedikwatar ƙungiyar Izala reshen Kaduna a Abuja, da ya zauna ya ɗau lokaci kusan sama da minti 10 sha wani abu yana sa alaramma yana karanto masa ayoyi ba su da alaƙa da abin da muke magana a kai, illa an ba'id, ba su da alaƙa ko kaɗan. Ya sa alaramma ya ta karanto masa duk wata aya da akwai attakawa a cikinta. A'a. Kuma har wajen minti 10 sha wani abu, alaramma jawo mana aya, innal ladhina taqaw idza massahum, a karanto, ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Akai ta yawo cikin ayoyin Qur'ani ana nemo duk wata aya da akwai takawa a cikinta a karanta. Aka cinye lokacin, aka cinye lokacin da karanta waɗannan ayoyi, wanda ni a wajena wannan dalili ne, Malam Kabiru Gombe, da yake nuna cewa wallahi a ruɗe kake, kuma wallahi kai ma baka san abin da zaka ce wa mutanen da ka tara ba. Kun tara mutane, wallahi ba da saƙon da za ku gaya musu, in dai akan maganar wannan taron mahaddata Alƙur'ani ne, ba ku da ta cewa. Da haka aka ɗauki lokaci mai tsawo ana ta kai komo, ana nemo duk wata aya mai takawa, duk wata aya da aka ce ittaqullaha a cikinta. Allah ya ce annabi ma karan kansa, Allah ya ce annabi ma ya ji tsoron Allah. Alaran makaranta mana, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha.
Sahabbai ma Allah ya ce su ji tsoron Allah. Kuma wannan ya cinye lokaci mai yawa. Kaga wannan shaida ce cewa Malam Kabiru Gombe baka shirya kawo wani abu na ilimi wanda yake da alaka kai tsaye da wannan topic ɗin da kake so kai magana akai ba. To bayan an gama kawo ayoyin, abin takaicin kuma na biyu, bayan an gama kawo waɗannan ayoyin da ya kasa haɗa alaƙa tsakaninsu da abin da yake so ya yi magana, illa min ba'id, sai dai alaƙa ta nesa, tunda takawa babu abin da ba zai shiga takawa ba cikin al'amuran addini, tunda takawa shine fi'lul ma'mur wa tarki al-mahzur, a aikata abin da Allah ya umarni, a bar abin da Allah ya ce a bari. Wannan shine takawa, haka ne? To za a samu alaka min ba'id wanda kowa zai iya karanta wa kowa wannan ayar, da masu taron, da wanda ya ce kada a yi taron, da wanda ya gayyato, da wanda ya yi shela, da wanda bai shiga ba, da wanda ba za shi ba, da wanda za shi, kowa zai iya karanto ayar ittaqullah. Haka ne ko ba haka ba? To amma yanzu muna so mu tantance menene tsoron Allah ɗin anan. Wannan taron a gauraya 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Tatsine, 'yan Ƙalaƙato da 'yan Izala, a haɗu a cakuɗu a gaurayu, ba da'awa ba, ba karantarwa ba, kawai a ce kai karanta mana da muryar Yarabawa. In ka gama a ce to akramaka Allah ya saka da alkhairi. To a nemi kuma wani malam, kai kuma karanta mana da muryar Larabawa mai daɗi. In ya gama sai a ce to akramaka Allah, kai ma taso karanta mana da muryar da za ta motsa Hausawa. Ina fata muna fahimta. Wannan da'awa kenan, da'awa kenan. Idan kama yadda Kabiru Gombe yake faɗa cewa wannan su ma gayyato su aka yi, su ma ba ruwansu, gayyato su aka yi. To idan gayyato ku aka yi, to ku bari mana mu ji mai gayyatar daga bakinsa. Idan gwamnati ce take wannan gayyatar, to ku bari mana mu ji daga bakin gwamnati. Wanne wakili gwamnati ta aiko yake sanar da shela ta taron mahaddata Alkur'ani? Ina wakilin da yake wannan sanarwar? Ina jagora cikin al'umma ko wani wato jami'i na gwamnati wanda aka ɗora wa nauyin wannan sanarwar? Ina ba da muna fahimta. To babban abin damuwa, wai Malam Kabiru Gombe bayan ya gama kawo waɗannan ayoyi waɗanda ya kasa ƙulla alaƙa tsakaninsu da abin da yake so ya magana, sai kuma ya ce su sun dogara da ikhlasinsu da kyakkyawan niyyarsu, kuma duk wanda yake da ikhlasi da kyakkyawan niyya, subhanallah, inna lillahi. Malam Kabiru Gombe sai yake nuna cewa mu ci gaba ba matsala har a kunna wutar ko a gyara saboda abin nan. Malam Kabiru Gombe sai ya nuna cewa tunda dai sun yi dan Allah, jama'a ku saurara, ku mai da hankalin kai, ku rabu da wanda za su gyara wutar su yi. Malam Kabiru Gombe sai ya nuna cewa su suna da kyakkyawan niyya akan wannan lamari, kuma in dai mutum yana da kyakkyawan niyya to kawai ya kashe kunnensa, kada ya saurari wani wanda zai masa naƙadi akan abin da zai yi cikin addini. In dai za ka yi dan Allah, to kada ka tsaya ka saurari kowa, kawai ka yi abinka dan Allah. Malam Kabiru Gombe, Malam Kabiru Gombe, dan Allah, saboda girman Allah, ba wulaƙanci ba cin mutunci, dan Allah menene alaƙar wannan maganar da ilimi? Menene alaƙar wannan magana taka da littafin Allah? Menene alaƙarta da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Menene alaƙar wannan magana da karantarwar addinin musulunci? Yanzu dama abin da addinin musulunci ya karantar da mu kenan.
In dai na san dan Allah zan yi, to in toshe kunne na, in kashe kunne, kada in saurari wanda zai min gyara ko ya yi min inkari cikin duk wani abu da nake yi da sunan ibada, in dai na san dan Allah nake yi. In dai ka wani haka ka'idar take, in dai ka san dan Allah kake abu, to shikenan ka kashe kunne, kada ka saurari kowa. Duk abin da ake gaya maka na gyara, yanzu misali, kama mutum ne ya zo ya sallah, musi'u salatahu ke misali, kama mutum ne ya shigo masallaci ya kabbara ya yi sallah, ya zama ya yi kuskure, bai cika ruku'u ba, bai cika sujjada ba, bai yi tumanina ba. Ina fata muna fahimta. Ya akalla bi arkaniha, ya yi wasa da rukunan sallah da yawa. In yayi sallama ya tashi zai fita daga masallaci, sai mu ce malam zo, ka yi kuskure, sallar nan taka ba daidai ba ne. Kaga sai ya ce ni ba ruwana da ku, dan Allah ne abina, tunda na san dan Allah ne sallata shikenan. Haba Malam Kabiru Gombe, haba Malam Kabiru Gombe, me zai sa idan ku ya rufe ne akan wannan lamari? Ni abin yana ban mamaki. Me zai sa idan ku ya rufe? Me ya jawo irin waɗannan maganganu masu ban al'ajabi? Me yasa kuke bawa kanku kunya da kanku? Mu ai kawai in ka san dan Allah kake yi ba ruwanka da hayaniya. Menene hayaniya? Wai naƙadi da ake masa na ilimi, naƙadi da ake masa da ayoyin Alƙur'ani, naƙadi da ake yi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum. Allah ne ya ce kada a zauna da 'yan bid'a inuwa ɗaya. Fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairi innakum idhan mithluhum. Allah ya ce in dai kuka zauna inuwa ɗaya da su, to kun zama irinsu. In ka ga ahlus sunna wanda yake kan littafin Allah da sunnar manzon Allah bisa ga fahimtar magabata, in ka gan shi da karkatacce, to ya zo ya gaya masa gaskiya ne, ya zo ya masa da'awa. Amma ba ya zo ya ce kai karanta in ji muryarka, kai ma karanta in ji muryarka. Ai Kabiru Gombe, kun samu matsala. Tunda kai ka san ka fi shi Malam Bala Lau wayo, da kai ka fara gabatarwa, da kai ka fara karɓar sanarwar nan. Amma sai aka yi rashin sa'a, sai ka bar shi Malam Bala Lau ya sanar da me ake nufi, me taron ya ƙunsa, me za a yi, me manufofin taron. Ya ce kawai wannan arammomin suna karanta Alƙur'ani da muryar Larabawa, waɗannan suna karantawa da muryar gargajiya. Ta magana mara daɗi, karatun Alƙur'ani wai gargajiya. To duk za a haɗa su, masu gargajiyar su karanta, masu muryar Larabawan su karanta. To me amfanin haɗa su in kowa zai karanta da muryarsa? To kowa ya zauna a garin su ya ci gaba da muryarsa. Me amfanin, me manufofin zaman? Shine na gaya maka, wannan kwane-kwanen da kuke yi shi ya ja masu sukan abin ta fuskar siyasa suka ce muku kamfen ne za ku yi wa gwamnati. Amma mu ba fa wannan muke magana ba. Kusan mu fa ba issue ɗinmu ba ne, ba topic ɗinmu ba ne, wai muna sukan taron wai kamfen za a yi. A'a, ba ruwanmu. Ka je kai kamfen ko kai kai kamfen, mu ba wannan muke magana ba. Mune ma maganar bid'a ce wannan taron. Ka zo ka shugaban ƙungiyar ka yana ikirari za a gayyaci kowane ɓangare na ɓangarorin addini. Wannan da'awa ce ta ikhwan, da'awa ce ta 'yan bid'a miyagu masu faɗa da sunna, da'awa ce da ta ci karo da ayoyin Ƙur'ani, ta ci karo da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al arwahu junudun mujannada, ma ta'arafa minha i'talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Dubunnan hadisai sun nuna cewa babu abin da yake cakuɗa ahlus sunna da ɗan bid'a Ɗan Tijjaniya mai cewa kowa Allah ne, ko ɗan Ƙadiriya mai bautar Allah da ganga, mai buga ganga a masallaci, ya buga ya buga ya ce ta ce subhanallah, ya buga ya buga ganga ya ce ku ne kuka ji kiɗa, amma abin da gangar take cewa shine la ilaha illallah. Waɗannan su ne ƙur'ani ya haɗa ku? Wanne ƙur'anin ne ya haɗa ku? Waɗannan mutane wanne ƙur'ani suka yi imani da shi suke bi wanda ya haɗa ku? Dama imani da ƙur'ani shine rera shi a fatar baka. Duk wanda ya rera ƙur'ani a fatar baka shine ƙur'ani ya haɗa ku? Malam Kabiru Gombe, ina tsofaffin karantarwarka, ina tsofaffin lakcocinka akan bokaye da matsafa, ina tsofaffin lakcocinka masu ƙarfi na aƙida da tauhidi wanda yake nuna cewa kana ƙarƙashin ƙungiya mai manufa ta yaɗa sunna da faɗa da shirka? Ina waɗannan tsofaffin lakcoci naka? Yau kai ne kake lakca a karo na biyu don ba da kariya a gayyato matsafan da 'yan borin. Suwaye matsafan ne? Suwaye matsafa ne da bokayen? Ba su ne 'yan tijjaniyan ba? Duk bokayen Afirka, ba iya Najeriya ba. Je ka ka nemo duk bokayen Afirka, 'yan wace ɗariƙa ne? Duk da su ne 'yan Tijjaniya. Yau kai ne kake faɗa lallai za a gayyato bokayen nan ko ba? A'a. Jama'a, bari mu ƙarasa ku ji. Aiki ko da kana da kyakkyawan niyya, ka ce ka yi shi mukhlisan, in kai ibada ka ce ka yi ta mukhlisa, ka yi ta dan Allah, ka yi ta dan Allah, Allah ka nufa da ibadarka, wannan ba zai hana idan ka saba wa shari'a a yi maka gyara a cikin wannan ibadar ba, ko ma a gaya maka cewa gaba ɗaya ibadar ma babu ita ma a cikin addini. Ba zai hana ba, ba zai hana a gaya maka cewa bid'a ce ma gaba ɗaya. Ikhlasinka la yashfa'u li'amalik idza kana mubtada'an. Idan aikinka bid'a ne, ƙagagge, marar tushe a cikin addini, to kyakkyawan niyya ba ta iya ƙwatar wannan aikin. Kama yanda lafiyayyen aiki wanda shari'a ta zo da shi, idan babu ikhlasi, to kasancewarsa ya dace da shari'a ba zai iya ƙwatar wannan aikin ba. Jama'a, kuna fahimta? To da haka ya za a yi a ce Malam Kabiru Gombe a hedikwatar ƙungiyar Izala yana faɗin maganganun da suka ci karo da ƙa'idoji na 'yan aji ɗaya a karantar addini da fahimtar addini? Bari ku ji daga bakinsa.
Luqmanul Hikima. Sai a kai ka hawa ce bai kamata ka hawa. Ni na hawa ce bai kamata. Wannan yasa ku riƙe wannan a matsayin ka'idar ku addini. Abin da muka riƙe kenan muka zauna lafiya. Duk abin da zai taso duk.
Ya ce ku riƙe wannan a matsayin ƙa'idar ku ta addini. Ya ce mu ma shi muka riƙe muka zauna lafiya. To menene abin da Malam Kabiru Gombe ya riƙe ya samu zaman lafiya, kuma yake kiran mutane su riƙe wannan abin don samun zaman lafiya? Bari mu ji.
Hayaniyar da za a Najeriya, ka taɓa ganin mun yi zau?
Ya ce da hayaniyar da za a yi a Najeriya, ka taɓa ganin mun yi gezau? Wannan shine wasiyar da yake musu, irin tsohuwar wasiyar da mushrikai suka yi wa junansu: animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Suka ce in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Yace duk hayaniyar da za a yi ku kashe kunnan ku, me hayaniyar? Wai ayoyin da muka karanta ma shine hayaniya, Malam Kabiru Gombe? Hadisan manzo Allah da muka karanta su ne hayaniya? Maganganun malaman tafsiri da maganganun malamai magabata da muka nuna ma cewa wannan taro naka ya ci karo da addini su ne hayaniya? Ya ce da hayaniyar da za a yi ku kashe kunnanku. Wato dai yanzu ƙungiyar Izala tana nuna wa al'umma cewa ta gaza kawo hujja da dalili, yanzu za ta yi ƙoƙarin kange mabiyanta don kada a dinga ɗebar mata mabiya, ana kwashe musu mabiya daga kan abin da suka tsara ƙungiyarsu a kai. Da haka yanzu sun ɗauki mataki na difa'i, sun gama hujumi. Ka san kana da ƙarfi ne za ka yi hujumi, ka kai farmaki. Amma lokacin da ka zo kana katange mabiyanka, kana difa'i, to wannan ka ba wa duniya shaidar cewa ka tabbatar da rauninka, ka yadda da gazawarka. Malam Kabiru Gombe, ka yadda da gazawarka. Yanzu magana ce ta a katange mabiya. Bari ku ji wasiyar da yake musu.
Ka taɓa ganin jikinmu ya yi sanyi?
Ya ce ka taɓa ganin jikinmu ya yi sanyi? Na nawa kuma? Na nawa kuma dai jikinku ya sanyi ne? Ai yanzu wannan magana ta ita ce sanyin jikin naka, ita ce sanyin jikinka. Ka yi lakca, ka ce gagarin lakca, an zo daga Jalingo, an zo daga Katsina, an zo daga ko'ina a Najeriya, ka tara mutane, lakca ta zama shirme, soki burutsu, ba abin da ta kunsa sai falalar Malam Abdullahi Balalau. Yana ba da abin da gwamna a jiharsa baya bayarwa sadaka. Yana noma buhu 1000, amma a lakca ta biyu kuma an ce buhu 700, a waccan kuma an ce buhu 1000. Kuma in ya noma buhu 1000 ko buhu ɗaya baya tsira da shi, duk kuma rabawa ake, rabawa al'umma ake yi mabukata.
A lakca ta biyu shi wani ma'aikacin Bala Lau ne ke noma 700, balantana Bala Lau shi ne ake wa.
Eh, za mu ji. Sai kuma abin mamaki, abin al'ajabi, wai bayan ya gama karanta waɗancan ayoyi na attaqawa, attaqawa, ittaqullaha, ittaqillaha, inna taqwa, an gama karanta waɗannan ayoyin, sai kuma aka dawo Isra'iliyat, Isra'iliyat. Wai ruwayoyin da ake rawaitowa daga Wahab ibn Munabbih, waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya halatta rawaito su, amma kuma ana musu mu'amala kama haka. Abinda ake cewa Isra'iliyat shine abinda ake rawaitowa daga littattafan Yahudawa da Kirista, kisoshin da ake rawaitowa min ahli kitab. Waɗannan kisoshi waɗanda ba a san isadinsu ba, ba a san daga ina suke ba, la nusaddiquha wa la nukadhibuha, ba ma ƙaryata su, ba ma gasgata su, bari su zama hujja, su zama dalili. Abin da muka samu ya dace da shari'ar mu, to ai kenan muna da dalilin wannan a shari'ar mu. Shari'a zaka kawo, ba Isra'iliyat ba. Idan Isra'iliyat suka kore wani abu wanda shari'ar mu ta kore, to ai muna da dalilin kore shi din. To wannan dalilin wanda yake shari'a ta zo da shi, shi zaka kawo, ba Isra'iliyat din ba. Idan kuma ba wannan ba, ba wannan ba, to ai la tusaddaq wa la tukadzab. Ruwayoyi ne da ba a ƙaryata kuma ba a gazgata su. To bare kuma su zama hujja a gabar da kake cikin ƙalubale. Malam Kabiru Gombe, kana cikin ƙalubale. Da yawa daga cikin malaman ƙungiyar Izala sun fito sun barranta daga wannan taro naku. Ba fa mu ba da dama ka ce ai tuntuni dama muna faɗa da kai. A'a, ƴan uwanka da jiya, shekaran jiya kuna tare, sun ce wannan taron ba su yadda da shi ba, ya ci karo da shari'a. A kaka kana cikin ƙalubale kenan. To kana cikin ƙalubale kuma a jika da Isra'iliyat. Wai Luqmanul Hakim da ɗansa sun to akan jaki, duk suka hau jakin suka wuce, sai mutane suka ce kai, kaga wasu mutane azzalumai. To duk sai suka sauka suka wuce, wasu mutane suka ce kun ga wasu sakarkaru sun bar jakin kuma duk suna tafiya a ƙasa. Ɗan ya hau suka wuce gaban wasu mutane, sai suka ce kun ga wani ɗa mara tausayi ya bar ubansa a ƙasa, shi ya hau saman jakin. Uban ɗan ya sauka, uban ya hau, aka ce kun ga wani uba mara ɗansa yana tafasa shi, ɗara akan jaki. Wannan abu ne da ake rawaitowa, ba za a gasgata ba, ba za a ƙaryata ba. Malam Kabiru Gombe, a cikin irin wannan yanayi na ƙalubale da kake ciki, a ce ka rasa abin da zaka hujja da shi sai waɗannan wato maganganu da irin waɗannan abubuwa na wato Isra'iliyat. Ai ka tabbatarwa da al'umma rauninka, Malam Kabiru Gombe. Tunda nake ina faɗin wannan magana, tunda nake ban taɓa jin Kabiru Gombe, ni nake fa magana, ni a ɗan iya abin da na saurara na wa'azinsa tun bana Najeriya ko tun ma kafin in fita daga Najeriya, a iya abin da na ji na wa'azinsa ban taɓa jin inda Kabiru ya jawo aya ya yi kuskure ba. Amma yau da ke bai da gaskiya, sai gashi aya tana cikin suratul Nisa'i, ya ce cikin suratul Mujadala. Aya guda fa, aya guda ya ce Allah makaranto mana ayan nan ta cikin suratul Mujadala, sai da ya faɗa sau uku, sai da ya faɗa sau uku, sannan aka faɗakar da shi ya gane cewa ga abin da yake magana. To Malam Kabiru Gombe, ka al'umma a ruɗe kake wallahi. Ce ta ƙwace, sura ce ta ƙwace gaba ɗaya. Ka al'umma baka san abin da zaka gaya musu ba. Ka tara mutane kana ƙoƙarin kare abu, kuma abin mamaki, abin da suke ta maimaitawa fa kullun shine lallai a yadda cewa su fa ba su da wata maslaha a cikin wannan taron. Shi ne abin da suke ta maimaitawa al'umma. To wannan faɗi tashin da wannan wahalar a shirya lakca a gaba ta wadatar ba, a dawo a ƙara shirya wata, duka a hedikwata. Wannan kuna tabbatarwa al'umma cewa abin nan ba naku ba ne, ba ku kuka gayyar ba, ko kuma kuna tabbatarwa da mutane naku ne? Da Allah a hankalce, da masu hankali nake magana. Wannan faɗi tashin da wahalar shikenan fa, sai a ƙarshe kuma ya rufe bi fada'ili Abdullahi Balalau, bi zikiri fada'ili Abdullahi Balalau. Shikenan sai falalar shugaba, ya ce shugaba Allah ya saka ma da alkhairi. Ya kalli shugaba ya ce shugaba Allah ya saka ma da alkhairi. Kamfani nawa kake da shi? Ma'aikata nawa ne kake ba su albashi a wata? A'a, duk wannan dalilin taron mahaddata Qur'anin ne. Malam Kabiru Gombe, al'amuran gaskiya sun zo muku a rikice. Malam Kabiru Gombe, ya kamata a ce ku ji tsoron Allah. Lamarin nan mutane sun gane, kowa ya fahimta menene na dagiya da taurin kai da batsarul haqqi wa gamtin nas. Eh, ka zo kana la khaira fi kasirin min najwahum, gaba ɗaya ka ce wata na cikin suratul Mujadala. A ruɗe kake, Malam Kabiru, ka ruɗe, baka san me zaka gaya wa al'umma ba. Shikenan kai aka kira wani mutum aka ce zo ya tsaya, aka ce buhu nawa kake nomawa? Shi aka tambaya ko Abdullahi ba?
Shi wannan da aka tambaya.
Shi ake tambaya buhu nawa ke nomawa?
Yake ya noma ya fitar wannan shekara. Ya ce buhu 700.
To.
Aka ce to ballantana ma shugaba.
To ballanta, to yanzu duk wannan dalilin taron mahaddata Qur'ani ne. Jama'a, a taƙaice wannan shine wato ni gabatarwar da na yi, saboda yanayin lokaci da kuma wato malam yau ya iso, kuma kamar yadda muka sani wato ƙadiyyar nan tuni dama malam ya yi magana a kanta. To amma na san wannan dawowar da Malam Kabiru Gombe ya sake yi, ko in ce ƙungiyar Izala ta sake yi a karo na biyu, wanda yake nuna nacewa da dagewa wajen bawa wannan taro kariya, wanda wannan kaɗai ya isa a gano akwai inna, lallai akwai inna a cikin wannan lamari. Eh, akwai lauje cikin naɗi, abin da Balarabe yake cewa akwai inna. In Balarabe ya ji inna inna ta yi yawa sai ya ce kai, maganan nan akwai wani abu a ƙasa.
To akarmakallahu, a taƙaice, akarmakallahu, za mu so mu ji a tsokacinku akan wato wannan. Jazakumullahu khair. Tafaddal ya shaykh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ta'aliki na akan wayannan kalmomi zai zama kamar haka. Na farko, mu roƙi Allah da abin da Allah ya umarce mu roƙe shi da shi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah ya umarci mu'minai da yin wannan addu'a. To mu dage, mu jajirce, mu yi tsayin daka, mu yi ikhlasi, mu roƙi Allah da wannan lafazi: rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Domin duk wanda ya san farkon wa'azin Izala da yadda kuma ya koma yanzu, zai fahimci tabbas Izala ta canza hanya. Da haka akwai buƙatar yin wannan addu'a. Addu'a ta biyu ita ce wata zuwa cikin hadisin Aisha, Allah ƙara mata yadda. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan faɗar: ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Yana yawan wannan, har ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa yake yawan yawan wannan addu'a.
Jama'a, a mai da hankali da Allah.
Yake roƙon Allah wanda ke jujjuya zukata ya tabbatar da zuciyarsa, kada ya canza, kada ya baddala, kada ya gayyara. Sai ya gaya mata dalili, ya ce zukatan bayi suna tsakankanin 'yan yatsun Allah guda biyu, yuqallibuha kaifa yasha. Dukkanin zukatan bayi suna tsakankanin 'yan yatsun Allah biyu, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Yau sai ya ga mutum akan shiriya, gobe ya gan shi akan bata. Yau ya gan shi akan sunna, gobe ya gan shi akan bid'a. Yau ka gan shi akan tauhidi, gobe ka gan shi akan shirka. Sannan ƙarshen zamani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mutum zai wayi gari yana mumini, kafin yamma ya zama kafiri. To kirana na farko kenan ga malaman sunna na Afirka gaba ɗaya da mu yawaita roƙon Allah kada mu canza. Abu na biyu, canji, abin da malamai magabata salafu salih suke kira at-talawun. Alamar rashin gaskiya take kawo at-talawun. Yau kana kan wannan kala, gobe ka canza, to alamar rashin gaskiya ce. Mai gaskiya in ya tsaya kan gaskiya, yana nan akan gaskiyar, duk yadda aka buga ba zai karkace ba, yana nan daram. Kyakkyawan misali, rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da wanda suka biyo bayansu, musamman Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Tare da ƙarfin gwamnati da ƙarfin bata da yawan mabannata batattu, amma Imam Ahmad ya ɗore akan aƙidarsa har Allah ya taimaki addini da Imam Ahmad, kamar yadda ya taimaki addini da Abubakar Siddiq lokacin da aka yi ridda, haka ya taimaki addini da Imam Ahmad lokacin da aka samu mihina, aka samu fitinar cewa Alkur'ani mahaluki ne. Amma abin da ya shafi abu na uku, Balalau, Kabiru Gombe, wallahi fitina ne ga al'umma. Ku yadda ko kada ku yadda, Balalau, shugaba Balalau, Kabiru Gombe fitina ne ga al'ummar Najeriya da Afirka gaba ɗai. Da wayannan mutane ba su da malamai rabbaniyi wayanda suka koyi karatu da tarbiyya a wajensu, shi yasa suke ta canzawa. Duk wanda ya kalli karatun Kabiru Gombe a da, yanzu ya dawo yana warware shi ɗaya bayan ɗaya. Kabiru Gombe yana da lakcoci nariya, yana da hudubobi nariya, wa'azi mai girgiza mutane, mai tsorata mutane. Amma sai yau gashi Kabiru Gombe ya dawo ya yi sanyi. Ka ji lakcocin Kabiru Gombe game da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ya fallasa 'yan ɗariƙu, ya tona asirinsu, ya tona asirin shehunansu, ya bayyana da kafircinsu, ya bayyana da bidiyoyinsu, ya bayyana da yaudararsu daban-daban. Amma sai ga Kabiru Gombe fi aka dase bukwa, ga Kabiru Gombe a wuri mai tsarki yana ce ma Ɗahiru Bauchi dattijon arziki a cikin garin Makka a Mashairul Haram. Kabiru Gombe yana yaban Ɗahiru Bauchi. Wannan abun mamaki ne. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Hajjin nan da aka yi, heman mu da hema Kabiru Gombe shinge ne kawai tsakaninsu. Sai ga Kabiru Gombe yana yaban wani fitaccen ɗan ɗariƙa, ɗan bidi'a, ya kambama shi, ya yaba shi, ya jinjina mashi, ya shaide shi da ilimi da yaɗa addinin Musulunci, dan kuma ɗariƙa ne. Banan na aka yi wannan. Jama'a, abun bai tsaya nan ba. Warware karatun sunna da Kabiru Gombe ya ta yi akan bid'a, abun bai tsaya nan ba. Sai da kai Kabiru Gombe a Najeriya ya kulla alaka da Kiristoci. Wallahi tallahi, Kabiru Gombe da Balalau sun kulla alaka da Kiristoci, wanda na yi musu nasiha ta sirri, na kirawo shugaba Balalau, na tunatar da shi Allah, na tsoratar da shi Allah, na nuna masa irin nauyin da ke kansa, na nuna masa wannan cin amana ne. Kuma Kabiru Gombe ya ta wasa da Ƙur'ani, yana jujjuya ma'anonin Alƙur'ani, yana fasara Ƙur'ani ba yadda Allah ya saukar da shi ba, yadda yake nufi ba, dan dai ya kyautata alaƙar su da Kiristoci. Ba abinda shugaba Balalau ya ce mani, ya ce ai Allah ma ya yabi Kiristoci. Na ce masa na rantse da Allah, wallahi billahi tallahi, babu inda Allah ya yabi Kiristoci a cikin Alkur'ani tun daga Fatiha har Nasi. Duk wata aya da ta yi magana akan yabo ko jinjinawa ko fada alkhairi kan Kiristoci, to wanda suka musulunta ne, kamar irin su Najashi, irin su Abdullahi bin Salam da ire-irensu. To za ga Allah na jinjina musu, na yabansu. Amma Kirista wanda yake kan addinin Kiristanci, babu inda Allah ya yabe shi.
A nan sai da kai shugaba Bala Lau ga bango, sai ya shiru, ya ce, "To malam, ka yi haƙuri, zan haɗa ka da Kabiru Gombe." Karon farko aka sa zaman mu a Abuja, Najeriya, zaman bai yiwu ba. Karo na biyu aka sa zaman mu a Kano. Ya ce min domin Kabiru Gombe a Kano yake. A lokacin ni ban sani ba. Ci Kabiru Gombe a Kano yake? Ya ce ƙwarai, har yanzu ya shekara kusan 20 a Kano. Sannan za mu yi zama a Kano. Ya ce ya yi. Ya ce amma za mu haɗa ka da malaman da kake yi wa raddi. Na ce ba abin da zai hana, cire nake. Ya faɗi Bashiru Ali Umar, ya faɗi Farfesa Sani Rijiyar Lemu, ya faɗi Farfesa Mansur Sokoto, ya faɗi wa ya faɗi wa. Ya ce sun wakilta Farfesa Pakistan ya gayyaci waɗannan malaman a zo a zauna da ni. Zaman da bai yi ba har yanzu kenan. Tafiya ta yi tafiya, sai ga Bala Lau da Kabiru Gombe zaune da Kiristoci a Abuja ana taro. Kaga wannan zai sa ka ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ana nan sai ga santa an buɗe a cikin Abuja da sunan Kabiru Gombe, wanda wannan santa tana hidima ga Kiristoci. An sa Kabiru Gombe Center for Religious menene menene a Abuja. Ƙungiya santa wadda ke haɗa kan addinai da sunan Kabiru Gombe a cikin garin Abuja. To kaga daga sunna an koma ana lallashin 'yan bidi'a, ana taro da su, ana nuna masa ƙauna da so. Daga wannan kuma an juya zuwa ga Kiristoci. Yazo yana ba da tarihin zuwan suru, yake yaban Kiristoci, yake yaban Paparoma, yake yaban irin yadda Kiristoci suke hidima ga musulmi. Ya yi magana akan wata asibiti da take karɓar haihuwar mata, irin hidimar da suke wa musulmi. Ya je yabi Kiristoci, ya zo ya yi ma manzan Allah ƙarya. Wallahi tallahi, Kabiru Gombe ya yi ma manzan Allah ƙarya. Ya ce Kiristoci sun zo masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ibada su yayi, suka ce manzan Allah za su yi ibada, ya za su yi? Ya ce bismillah ku yi a nan. Wai aka yi bautar addinin Kirista a cikin masallacin manzan Allah. Wannan ƙarya ce. To sai ga kuma wannan abin da ya faru a baya. Kafin ga maka wannan da ke da ya magana a kansa, na zo na yi huɗuba a masallacin, irin masallacin da ke sunan masallacin ku, Masjidin Sahaba a garin Gusau. Na yi huɗuba, na ce, na samu huɗuba taken ‘yan izala ku yi hattara, kada Kabiru Gombe, kada Bala Lau da Kabiru Gombe su kai ku su baro. ‘Yan izala ku yi hattara, kada Bala Lau da Kabiru Gombe su kai ku su baro. Na ka hujjoji na maganganun Kabiru Gombe akan yaban Kiristoci. Na faɗi irin matakin da na ɗauka na ganawa da Kabiru Gombe domin in masa nasiha, abin ya buwaya. Ban fito da wannan matsalar ba. Na ɗauki alƙalami, na yi rubutun littafi, na sa masa suna da Sa'isu Kabiru Gombe fi da'wati ila taqrib al-adyan. Ya zo masallaci na yayi lecture. Yana gama lecture, na ɗauki wannan littafin na nuna masa, ga littafin da na rubuta ne maka raddi, ina buƙatar ka karanta, sai mu samu lokaci mu zauna mu yi magana.
Akwai ɗan agaji a bayansa, sai ya karɓa, sai ya miƙa masa. Sai na ce, "A'a, kai nake so ka riƙe littafin na kar ka manta." Sai na karɓo daga hannun ɗan agajin ko odali ɗin shi, na ƙara mai masa. Shi ma sai ya sake mayan ma odali ɗin nashi. Sai ya ce, "In za ka bani so 1000, so 100 kai, kalmar so 100 amfani da ita, in za ka bani so 100 shi zan ba." To da Allah malam, in ka samu dama karanta littafin in zo mu zauna. Na sha faɗin wannan alakcoci na. Na bi Kabiru Gombe har Gombe, na je karɓa gayyata wasu 'yan uwa salafawa a Gombe. Sai na ji labarin yana Gombe, na kira cewa ga nan zan zo, bai yadda muka haɗu ba. To sai ga wannan matsala, Ahlus sunna da suka yi fice da sunna, suka yi fice da dalili ƙur'ani ko sunna. Duk ɗan izala ya yi fice da wannan kalmar. Kana faɗin wata magana, kana aikata wani aiki, ɗan izala sai ce maka hujja ƙur'ani ko hadisi. Sai yau ga shugaba Balalau yana kiran taron karanta Alƙur'ani daga dukkanin ƙungiyoyi, har kalmar gargajiya ya furta, masu karatun gargajiya, ya ce kowa ya zo ya karanta da abin da ya iya. Sannan an tabin su 'yan jarida, 'yan social media sun tabin biyan su domin su kawo dalili. Kamar yadda Malam Baffa ya faɗa, sun yi taro na farko a cibiyarsu ta Abuja, cibiyar ƙungiyar Izala ta Abuja. Suka ƙare da sukar shugaba Malam Sani Jingir. Kun je yana ce masa kamar ɗan wuta, irin wannan dattijo, kana matsayin yaro. Ko da Kabiru Gombe da Balalau su masu manyanta, gemun su rine suke yi, suna yi ma gemun su fenti, wanda manzo Allah ya hana wannan. In ma za ka yi ma gemun ka fenti, to yi masa da lalle da katu, amma ku nisanci baki. Duk da akwai saɓani tsakanin malamai, amma magana ingantatta, yi ma gemu wanda ya yi fari irin nawa fentin baki baya halatta, haramun ne. To duk da saɓanin da suke da shi na ƙungiyanci, ai dai babba babba ne, an saba ƙarami ya girmama babba. Amma ku ji maganganun suke ta yi, kuma Balalo na ta kambama kan shi, wai wata mata ta kira shi ta ce masa ta ga wani masallaci a wata anguwa a cikin garin Abuja, ana ta lecture, ana ta me ake ce ma abun launching a kan shi, amma har yanzu ba a gama ba. To shi zai ita za ta gama masallacin. Wai sai ya kira wani makusancin Malam Sani Yahaya Jingir, ya ce masa ga wata mata tana so ta kammala masallacinmu. Yana da kambama kansa da yabon kansa. Ƙarshe wannan lecture da malam ya yi, ko in ce lecture da suka yi ta biyu wadda malam ke faɗa a yanzu, Allah bai sa na samu jinta ba, amma yanzu gashi malam ya yi bayani a kanta. To ƴan uwa Ahlus sunna, ku nemi sabati a wajen Allah. Wannan da'awar ba ta neman canza kala. Wannan da'awar ba ƴan yayi ba ce. Da'awa ce wadda idan an fara sai mutuwa. Duk wanda zai mai da da'awa kasuwa, ya dinga kasuwanci da da'awa, ya dinga sassabci da da'awa, ya koma kamar yadda Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinu, to wallahi ya gama lalacewa. Kuma alama ce cewa shi ba da gaske ya fara da'awar ba. Ku ji abin da Kabiru Gombe yake yi duk shekara, azumi na zuwa, ku bibi tafsirin Kabiru Gombe. Har a yi azumi a ƙare, Kabiru Gombe ba zai taɓa ce maka wannan aya ga hadisin da ya fassara ta, Ko wannan aya ga littafin tafsiri cikin littafin tafsirin Ahlus Sunna wanda wannan fasara da nake yi take ciki ba. Kawai abin da malam ne ya faɗa, sai a ta wasa da ayoyin Qur'ani, sai a ɗauki wata kalma kamar taƙawa da malam ya buga misali da ita, sai a dubi Alƙur'ani duk inda kalmar taƙawa ta zo sai alaran mai jata, sai a karanta aya 10 ba a fasara ɗai fassara ta ilimi ba. Da haka ‘yan uwa, makasudin wannan magana shine taimakon ‘yan uwa ahalus sunna da faɗakar da su da jan kunnen su akan su jajirce akan abin da suke kai. Kada ku canza, kada ku baddala, kada ku gayyara. Kun fara, ku ɗore akan haka har mutuwa. Da wannan za a yi nasara. Amma wallahi alamar rashin gaskiya ga mai da'awar sunna, yau ya faɗi wannan, gobe ya warware, jibi haka, gata haka, mako mai zuwa haka, wata mai zuwa, shekara mai zuwa, shekaru, kaga yana tuka da warwara. Wannan babbar alama ta cewa ba gaskiya yake yi ba. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da kyawawan sunayensa ya ebe hasada da jiyewa, ya taimake mu ya zama duk abin da za mu yi, za mu yi shi don Allah. Wallahi abin bakin ciki ne jama'a, kamar na faɗi a raddina da ya gabata, idan aikin hajji ya samu haɗu da 'yan ɗariku, gwamnati ta biya mana kujera a matsayinmu na Ahlus Sunna, ta ɗauke mu don mu je Makka mai wa'azi, ɗan ɗariƙa ma ta ɗauke shi, mun zo mun haɗu wuri ɗaya, mun yi ibada bai ɗaya. Wannan akan lalura gwamnati ta haɗa, sai mu tafi da shi akan lalura. Amma dai ba zan yi sallah bayan ɗan ɗariƙa ba. Eh, ina nan kan aƙida ta yadda gaya maku, yin sallah bayan ɗan ɗariƙa ba ta halatta. To ko a gaban Ka'aba ɗan ɗariƙa ya shiga gaba zai ba da sallah, ba zan bi shi ba. Kowa ya san gidansu, kowa ya san sana'ar shi. Amma dan mu haɗu wuri guda akan lalurar gwamnati ta haɗa, wannan kuma wani abu ne daban. Haka majalisar malamai ba mai zaman kanta ba fa, domin a Najeriya muna da majalisar malamai mai zaman kanta, ba dalilin da Ahlus Sunna zai shiga cikin wannan majalisa. Amma idan gwamnati ta haɗa malamai don a yi wani abu wanda bai sa ma shari'ar musulunci ba, shi kenan sai mu haɗu mu yi akan lalura. Amma a ce daga yaban 'yan ɗariƙa wanda muke kafirtawa, muke faɗin dalilai akan kafirta su, yau mu dawo muna yaban su da ilimi da takawa da salihantaka. Abin ya wuce nan, mun dawo muna haɗuwa tare da su kamar yadda malaman Kano suke maja da 'yan ɗariƙu. Yau Izala ta dawo tana maja da 'yan ɗariƙu, har ma da Kiristoci, kamar da gaya muku. To wajibi ne 'yan uwa yin irin wannan raddi. Da matsala ce wadda ta shafi Balalau shi da ubangijinsa, bai tallata ba, bai faɗa ba, wajibi ne mu ruha masa asiri, mai masa nasiha a ɓoye. Da matsalar Kabiru Gombe matsala ce tsakaninsa da ubangijinsa shi kaɗai, bai tallata ta ba, da wallahi ba za mu tallata wannan ba. Ko zo mai Ghana ba wanda ya kawo ba, mun zo Ghana ne yanzu don buɗe masallacin Juma'a a garin Kumasi. Za mu je Kumasi mu buɗe masallacin Juma'a, amma saboda sabo da haɗuwa da ku, malam ya tsaya tare da ku a nan wajen sati ɗaya. Ba wannan ta kawo mu ba, abin da ya kama wannan ne. To amma a yau midiya ta shiga gidan kowa, wannan waya ta shiga gidan kowa. Yanzu abin nan da muke, Allah ɗaya ya san mutane ke kallon mu a Najeriya. Abin da aka yi a Najeriya, Allah ɗaya ya san wayanda suka gan shi a Ghana. To barna idan ta zama a fili, aka tallata ta, aka yaɗa ta, to gyaranta kuma dole ya zama a fili, a bayyane.
Shi yasa wani da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsaye ya huɗu ba, sai ce man ya asihi ma, nan take manzo Allah ya gyara masa, ya ce tir da wannan mai huɗu ba. Ƙwarai to kuskure in ya zama bayyane kowa ya ji shi, in za a gyara shi kuma za a gyara shi ne a bayyane. Wallahi Allah ya sani ba mu da manufar cin mutuncin wani malami a Najeriya ko a Ghana ko a wata ƙasa. Wallahi ba mu da wannan. Mun yi karatu a wajen malamai Makka da Madina da ƙasar Sudan, sun koya mana ladabi da girmama na gaba. Wallahi ba mu da manufar cin mutuncin mutum, ba mu da wannan manufa. Aka ga wancan raddi da naima Kabiru Gombe akan ƙoƙarin ƙulla alaƙa da Kiristoci bata hana ni na ba shi dama ya zo masallaci na yi wa'azi ba. Kwarai na yi rubutu a kansa, na rubuta littafi a kansa, na kira Balalau ya fi a ƙirga, har sai da Balalau ya hushi da ni, ya ce ma Malam Sa'idu, ka dame ni da yawan waya, ina da fa ayyuka sama da ayyukanka, ayyukan da nake da su, abubuwan da suke gabana sun fi wanda suke gabanka. Na ce Allah gafarta bala, wannan gaskiya ne. A yanzu ma ka kira ni ina mitin, akan kiran kada kai mun a waya na dakatar da mitin, na fito waje, yanzu a waje nake magana da kai. To duk mun tabin su ta asiri, wallahi ba wanda ya sani sai Allah. Duk kurakuran da Balalau yake yi da kurakuran da Kabiru Gombe yake yi, wallahi muna kiransu. Har na kai ga ko lacca na yi sai na tura ma Balalau, in littafi na rubuta, na rubuta wata kasida sai na rubuta na tura ma Balalau. Sannan Kabiru Gombe ga irin wannan fada da muka yi na kore manufarsa ta haɗa kan addinai, amma duk da haka ya zo garinmu, garin Gusau a jihar Zamfara, a masallaci na Ahmadu Bello Way, na ba shi dama ya lakca. Amma ƙarshe sai je Katsina ya mai mun da martani, ya ce wai na ji haushi, ya zo masallaci na ya yi wa'azi an ciga ba matsokar tsintsiya, ko ina jama'a ne, ni ko idan ina karantarwa ba a wuce cikin masallaci, ba abin da bai faɗa ba. Ya ce ni tukari ne, ya ce za su kai ni kotu, za su yi waye, za su yi waye, za su yi waye. Tun kana ɗaukar kamar irin wannan raddin cin mutunci ne, fassara man shi kuma abin da ya yi a kaina shi kuma menene? Balantana ba cin mutunci, ba wulakantawa, ba neman tarwata jama'a su, wallahi ba wannan manufa. Muna tare da su, muna musu da'a, muna musu biyayya, muna musu nasiha, amma da ɓannar ta zo a fili, da sai kuma gyaran shi ma dole ne ya zo a fili. Haka jama'a, ku riƙe sunna, ku tsaya akan sunna, ku yi kira zuwa ga sunna, ku roƙi Allah, Allah sa ku mutu akan sunna. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah yana cewa man mata ala sunnati mata ala alkhairi kulle. Duk wanda ya mutu akan sunna, wallahi ya mutu akan alkhairi duka. Yanzu Kabiru Gombe me zai ce ma Allah yau idan mala'ika mutu ya zo karɓar shi? Balalau me zai ce ma Allah idan mutuwa ta zo karɓar shi a yau ko a gobe ko jibi ko gata? Yana shirin haɗuwa da 'yan ɗariƙu ya taro, har da faɗar cewa wai Ƙur'ani ya haɗa mu. Tsakaninku da Allah, aƙidar mu a halin sunna irin aƙidar 'yan ɗariƙa ce? Aƙidar mu game da Alƙur'ani mai girma ita ce aƙidar 'yan ɗariƙa? Ita ce aƙidar Tijjaniya Ƙadiriya? Ita ce aƙidar 'yan ƙalaƙato wanda yake kira 'yan gargajiya? To don me zai fito ya faɗi ƙarya ya ce wai Ƙur'ani ya haɗa mu? Ta wace hanya Ƙur'ani ya haɗa mu? Mu ahlus sunna mun yi iman da Alƙur'ani cewa littafin Allah ne, maganar Allah ce, minhu ba da wa ilayhi ya'ud. Su kuma su yadda ba, su a wurin su a aqida su kowa ma Allah ne. Haba.
Yaushe za mu dawo mu lalace irin wannan lalacewa? Allah, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
Allah ya saka da alkhairi, malam. Eh. Ai na je.